Turƙashi, a yanzu haka dai haƙurin Jamilu ya ƙare a kan wato matar tashi Jidda, inda a yanzu haka dai Jidda mutane da dama sun san cewa Jidda ba ta da haƙuri a wajen kishi, inda Jamilu kuma yake so ya taimaki Ruth ko kuma in ce ya taimaki Fatima ya aure ta domin su ci gaba da zama da Jidda. Amma haƙurin Jamilu ya ƙare irin abubuwan da Jidda take aiwatar masa a cikin wannan gida, inda a yanzu haka dai ya yanke hukuncin cewa zai saki Jidda ta koma gida domin ta ji irin abin da ake ji idan mutum aurensa ya mutu. Sannan kuma ya tabbatar mata da cewa a duk lokacin da ya dawo za ta tarar da Fatima a cikin wannan gida ta zama matarsa. Inda a yanzu haka dai Ruth ta fara farin ciki da kuma walwala ganin cewa Jamilu ya mata alƙawarin zai aure ta. Inda a yanzu haka dai Ruth dai ta yi matuƙar nuna ɓacin rai da kuma damuwa da shigarta addinin Musulunci, inda a yayin da ta shiga addinin Musulunci ta yi ce ba ta taɓa haɗuwa da mutumin kirki ba irin Jamilu. To a yanzu haka dai Jamilu ya samu yabo a wajen Fatima da kuma irin kulawar da yake ba wa Fatima a duk lokacin da ya tuna da waɗanda irin abubuwan da mutanen baya suka yi wa Fatima, sai ya ji yana tausayin Fatima dole, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa yake jin cewa ya kamata ya goge wannan tunanin daga ƙwaƙwalwar Fatima, inda ita kanta Fatima idan ta tuna da mutanen da ta haɗu da su musulmai waɗanda suka munana mata kuma suka musguna mata suka sa ta tsani Musulunci, amma a yanzu haɗuwarta da Jamilu ya sa ta cewa ta fara farin ciki cewa dama haka Musulunci yake da daɗi. Daga haɗuwa da Jamilu ta ji a ranta abubuwan da aka mata a baya, ta gane cewa waɗanda suka yi mata ba mutanen kirki ba ne, kuma a kowane addini ana samun mutanen kirki da kuma mutane na banza. To a yanzu haka dai Jidda ta yi shiru tana tunanin irin abubuwan da ta aikata wa Jamilu domin rashin kishi ne yake damunta. Ita babu yadda za a yi ta ga cewa Jamilu ya yi tarayya da wata ba ita ba. Hakan yana ɗaga wa Jidda hankali sakamakon cewa irin abubuwan da take yi wa Jamilu, ita a karan kanta ta san cewa ba fa daidai take aiwatarwa ba. Amma me tsabar tsananin kishi ne ya rufe mata ido take duba da yanayin cewa ita fa duk abin da ta yi daidai ne a wajenta. Sabida har yanzu dai Jidda ba ta yi nadamar abubuwan da ta aikata ba. Ita kalamanta dai guda ɗaya, ita fa Jamilu fa an yi shi ne domin Jidda, haka zalika Jidda an yi ta ne domin Jamilu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.